Jama'a barkanmu dai, sunana Aisha daga sashen likitancin physiotherapy na Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya. Faifan bidiyon atisaye wanda za a yi a gida na koyar da daidaito da tsarin tafiya ga masu lalurar ɓarin jiki. An ƙirƙiro wannan faifan bidiyo ne domin koyarwa da kuma kwaɗaitarwa na mutanen da suke fama da lalurar ɓarin jiki domin yin atisaye a gida. Ya ƙunshi nau'ikan motsa jiki guda shida waɗanda za su iya inganta ikon sarrafa gangar jiki, ɗaukar nauyi, sarrafa jiki, daidaito da tsarin tafiya mai dacewa, kuma zai taimaka wajen rage haɗarin faɗuwa. A lura da cewa waɗannan atisayen za su zama ƙari ne akan kulawar physiotherapy da ake baka a asibiti, ba wai ya maye gurbinsa ba. Yana da matuƙar mahimmanci a gudanar da waɗannan atisaye akai-akai a gida tsakanin ranakunku na zuwa ganin likita domin tabbatar da ci gaba da haɓakar lafiyarku ko da a gida. Idan na san amfanin sosai daga waɗannan atisaye, yana da mahimmanci a mai da hankali sosai kan kowane motsi. Hakan nan, kar a manta da ba da fifiko ga kulawa da lafiya. A tabbata ana shan magani kamar yadda likita ya ba da umarni a koda yaushe. Kuma a tabbatar da rashin bayyanar alamomin ciwo kamar su gajiya mai tsanani, jiri, ciwon kai, ciwon ƙirji, ƙagewar tsoka, ko duk wani alamun da ba a saba gani ba. A dakatar da atisayen nan da nan da zarar an fara jin waɗannan alamomin yayin atisayen motsa jiki, sa'an nan a nemi kulawar likita nan take. Kafin a fara, za a buƙaci wasu muhimman kayan aiki kamar kujera mai ƙwari da tebur domin zama da jingina, shimfiɗar atisaye ko katifa mai tauri. A kawar da duk wani abu da zai iya kawo rauni. Sannan kuma a tabbatar ba a jiƙe wurin atisayen yake ba, kuma bai da santsi. Da zarar an saita wurin atisayen kuma an tabbatar da duk shirye-shiryen da suka dace, ana iya fara atisayen. Mu fara.